Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Gogo, bacci ake yi ne?
Iya mu dasu.
Gogo, ta nake bacci kike yi.
Wallahi Maryam, ba bacci nake ba, lazimi nake. Ina roƙon Allah, Allah da ɗora ki akan mijinki.
Gogo, abinci na kayan miki.
To ya
Ina mai gidan naki ne ya je ci nasa?
Ji nake ai yana ɗakin ki. Ai ni tun safe ban gan shi ba.
Baki gan shi ba.
Ai tun da garin Allah iwaye Abba bai shigo nan ba. Baya ɗakin ki?
Ba mamaki yana gurin wannan munafukar matar.
Eh to ba mamaki, je ki. A'a ai gaba ɗaya zan. Ba mamaki ta janye shi, na shiga uku.
Abba! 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 Ni ina yaron nan ya shiga ne?
Abba! Abba!
Anti Maryam, lafiya? Munafuka algunguma, ina kika ɓoye min ɗan? Eh, ina kika ɓoye min shi? Ga mini.
Da safe ban gan shi ba. Ƙarya ke kika ɓoye shi yanzu haka. Tun safe ana neman yaro?
Mu je ki nuna min shi.
Tafi a neman shi. Abba! Abba!
Abba! Shige mu je ki nuna min shi. Ina kika ɓoye shi?
Abba, an ga Abba tun jiya da safe ba, ni ban gan shi.
Ki sake mai Abba ke baki gan shi ba. Ana ba. Ina kika kai shi? Ina Abba ke da gaske wannan nan baya nan.
Kika sa shi, ina kika saka shi?
Ina kika ɓoye shi? Wallahi ba ki isa ba, duk abin da za a yi yau sai dai a yi ba.
Abba!
Sai kin fito min da ɗa.
Abba!
Baya nan? Ke wannan yau kin ɗauko ruwan dafa kanki.
Abba! Ke!
Sai kin fito da shi duk inda kika kai shi wallahi. Sai kin fito min da shi.
Ina kika sa shi? Gaya min shi. Kin san da shi ne sai Eh?
Matsa, matsa, matsa. Wai kin ma ba da kike ba shine kika fara wannan rashin mutuncin ɗana.
Eh.
Matsa, ni kalle ni nan ki
Ki fito da shi! Ki fito da shi! Fito da shi! Fito da shi!
Wallahi sai ki uwar mu.
Abba! Abba! Ke, wannan ƙwaya ɗaya ne a gidan nan. Shi kadai muke da shi, ki fito mana da ɗanmu. In sayarwa kika nace zan biya. Gaya mun kin sai da shi ne?
Wai Allah, wai Allah, wai Allah.
Faɗi, faɗi mun gaskiya.
Wayo Allah, dan Allah kar ku kashe ni, dan ni ban san inda yaron nan ya shiga ba.
Kin ga a nan ba a yi mana rantsuwa. Kin gane ko? In za ki faɗi gaskiyar inda yaron da yake ki faɗa. In kuma sai kike mu miki lahani yanzu to sai mu miki.
Kun ga, ni ba ban san inda yaron nan ya shiga ba. In wani abu aka yi, ni aka yi wa aiki da ni na tsuguna na haifi wannan yaron.
Daga ni da kin fara tabuwa ne a ce dan mutane ku ce kin kika haife shi.
Lallai akwai ƙarshen gaskiya akan wannan magana. In za ki faɗi inda yake ki faɗa.
Wa alaikum salam.
Gogo, ina yini?
Ina lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya.
Madalla. Gogo, wannan ba ta da lafiya ne?
Ina fa lafiya. Surayya ta sace Abba tun safe, an nemi Abba sama da ƙasa a gidan nan an rasa shi.
Sarayya?
Surayya fa. Yawa, a'a, sayar da shi ta karɓi kuɗin ta yi. Ai Surayya, Allah ya tsine wa Surayya albarka. Allah ya tsine wa Surayya albarka. Kuma ba.
Kenan sai ban tsoro ko haka ake yi?
Haƙuri ai ɗanki ne. Kin tare masa faɗa ne. Ya haƙuri baby. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ai ki ne. Yawwa baby na, yawwa abba. Abba, abba mun gode Allah. Mun gode maka Allah, mun gode.
Wallahi ba zan yarda ba. Ni da ɗana a cikin gidan nan kullum ana ci min mutunci ke, kuma ba za ka iya magana a kai ba.
Wai tsaya, bari mu ji. Ko ma menene yake faruwa ba ke jawowa ba? Wai yaya za a ce wai uwa ba ta da wanda take bakin ciki da shi sai ɗan da ta tsuguna ta haifa? Haba, wannan ai zancen banza ne.
Ni da duk abin da za ka ce ka ce Ahmed, ni na gaji, ni dai za a bani ɗana.
To ke yanzu in aka ce za a yi wace za a yi kin isa? Ai kin san su. Ga hanya ta wuce, ga hanya. Ki je ki san, ai kin same su, kin san su. Ki je ki same su ki karɓi ɗan naki in za ki iya. Can banza zancen wofi.
Fitinannen banza, fitinannen wofi. Bayan fage na don wulakanci da iskanci irin naka. Shi ne ka zo kana ta kama kama na? Waye ya aiko ka? Duk wanda ya turo ka ce masa baka same ni ba. Eh? Ni na ko iskanci? Sai na ga wanda ya tsaya maka a gidan nan. Sai na ga wanda ya tsaya maka kuma yau ni da kai a cikin gidan nan. Iyayenka gaba ɗaya ni da su ne a gidan nan yau sai an yi abin da a cikin gidan nan. Sai na ga wanda ya tsaya maka. Fita fita ko zuwa. Kan ka sani. Fitinannen banza, fitinannen wofi. Bakin ka kawai zai ragargaza maka. Banza aikin wofi. Aikin banza aikin wofi. Ko kuma duk kuna kallo kuna kallo ba ku yi magana. Haka ake yi? Dan me ba za ku yi magana ba? Ba za ku yi magana ba? Eh? Aikin banza aikin wofi. Ki a banza kenan kuke. Ina ciyar da ku a banza a wofi. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Tashi ka fita, tashi, tashi ka fita, tashi, tashi ka fita, tashi, tashi, tashi ka fita, tashi, tashi, tashi ka fita.
Eh, waye kika kake kuka haka? Ba ka gaya mun ba?
Maryam, waye ne Anti Maryam ya same shi?
Munafuka muguwa algunguma, bayan kin doke min dan shine yanzu kika fito sumi sumi kike wani Anti Maryam lafiya. To bari in gaya miki, rashin haihuwa ba hauka ba ne ba. Wannan dan da kike gani, in Allah ya yarda da izinin Allah sai kin ga jikokinsa.
Kar ki ƙara nuna min yatsa.
An nuna miki.
La ilaha illallah.
Ki doka mun jika kuma sannan ki doka mun.
Ashe ban yi san gaya miki magana ki ji ba, ban yi san gaya miki magana ki ji ba. Gogo?
Wayo kuguna. Wayo kaina. Allah na. La ilaha illallah.
Allah ku haƙuri.
Muhammadu Rasulullah.
Abba, mu ji abba.
Allah ya nuna albarka. Allah kaina kafa wuyana.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wuyana kafa.
Allah wajen naka wala.
Allah ya kiyaye ka. Amma tabbas abada na same ka a ɗakin nan ko na dinga dukan ka sai na ga wanda ya tsaya maka cikin gidan sai na ga wanda ya lokacin da tafi. Ke za ka je ɗaki na ka taɓa min kayan kwalliya siya min kake yi? Akwai wanda yake siya min a cikin gidan nan? Wanda yake siya min. Saboda haka ban ga dalilin da ya sa yaron nan zai taɓa min kayan kwalliya ba. Kuma da na same ka duk da sai na cashe maka don abin da raina yake so ba abin da za ka yi. Aikin banza aikin wofi.
Kike cewa na tabbatar miki cewa wallahi baki isa ba. Wato ni zaki wa rashin mutunci? Eh? In gaya miki magana ba za ki ji ba? To wallahi zan yi maganin ki.
Kai Ahmed, bari in gaya maka, abin ya ishe cin mutunci da ka janyo mu a cikin gidan ni ya ishe ni, ka gane? Kai abin da nake so da kai yanzu, ka je karɓi ɗana, ka karɓa ka kawo min shi.
To ɗa na gaya miki ɗa ba naki ba ne, ɗa nawa ne, ni nake da abin da ikon yin abin da na ga dama da shi, kuma ban ga dama ba saboda haka ba zan baki ɗa ba. In kuma kina ganin akwai abin da zaki iya ki.
Ahmad, wallahi baka isa, duk abin da kake ji da shi ni ma ina ji da shi.
Ni
Saka amsa kira a gaban kuliya.
ban taɓa ganin inda aka ɗaure ɗa daga hannun uba aka kama uwa ba. In kuma za a fara kanki na gani. Marasa kunya ba za lafiya.
A gidanmu za mu. To zo mu tafi Abba. Zo mu je.
Allah wadaran mara zuciya kamar ki wallahi. Ai ina jin ki a cikin ɗaki. Barau barau sassatau. Shegiya. Mu je dan ubanka kai ma duk da kai ai. Kai ma duk da kai. Dan banza kana riƙe da ita. Wallahi sai na zane ka shige mu tafi shiga. Shiga ka je ka kai ma da kai shiga ka je.
Surayya! Surayya! Na'am.
Shi kenan sai a kama a zuba musu ido ko a ƙyale su.
Ai ba ina nufin haka. Tunda Allah ya sa ta zo gidan yanzu, sai mu saurari zuwan mijinta ko? Ai wannan abu mai sauƙi ne.
Alhaji, ƙarfe tun da zafi zafin sa ake bugarsa, idan ya riga yi sanyi shikenan an riga an gama.
Wannan da ya kamu ya riga ya wuce. Sai da tashi wani guri. Tashi.
Abin da isa na kira ku shi ne, kuna sanar da irin makircin da munafukan nan Surayya ba take kullawa akan Abba a gidan.
Ah, Gogo, ni na tabbatar da cewa tunda har Sumayya ta sa ƙafa ta bar gidan nan, Ahmad ba zai sake dawo da ita gidan nan ba. Saboda haka ina ganin kwantar da hankalinki akan wannan zance.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Kabiru, munafukai ne daga Ahmed ɗin har Surayya, ka ƙyale su.
Na'am.
Ƙarshen da fa sai ya dawo da ita gidan nan. To muddin ku ida da ita gidan nan, a gaskiya ba zan yarda ba sai dai su kama gidan haya.
Gogo, ina so ki san wani abu ɗaya fa. Ahmad yana da gado shi ma a gidan nan. Saboda haka in ya ce zai da Sumayya bayan da zan yi, balle ma na san ba zai dawo da ita ba.
Gado. To a raba a bashi nashi mana, kan gadon da bai taka kara karya ba za a nemi a naka samun ɗa?
Gane min hanya, wai makaho ya so sai. To ni dai ban yarda ba. Mada'awar ba a ja kunnan Surayya akan Maryam ba ƴata ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa zan kai ta ƙara. Daga ita har mijinta Ahmed, dan ni ba na tsoron kowa.
Gogo, ai ba za ma ta kai ga zuwa wajen alƙali ba. Wannan in Allah ya yarda abu ne wanda yake mai sauƙi, kuma ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda ni zan maganin abu hankalinki ya ci.
Na tari girgizo.
Ya mai sona sanni ɗan ƙwarai, sanda nake maka ka sani sarai, ƙauna na saka a rai, mai sona ka agazo.
Na san kin nuna gare ni so, ni ma ƙauna ce ta marmato gun ki na zo na ƙara so na yi maki rai na sai na agazo.
Me ka taho nema da taimako faɗin na gane na binciko komai nauyi sai na ɗaɗɗako in kawo maka dan na agazo.
San ki da ƙauna ba ki diddiga shi ne hankali na waye daga na furta a gare ki dan na ga kin yo duba sai ki agazo, ki agazo. Rai ya samu ɗanɗano ƙauna ta rigirgizo.
Rai ya samu ɗanɗano ƙauna ta rigirgizo.
Rai ya samu ɗanɗano ƙauna ta rigirgizo.
Tun farko in kai tunatuni tsananin ƙauna ta yi sansani, bishiyar sona hau na yi tsauni, in na faɗo zan rugurguzo.
Kadda ki faɗo ya masoyiya, in ba ki na zama duniya, in kin taki gaskiya na yi kiran ki masoyiya ki zo, ya ki zo.
Ka riƙe ƙauna ba kwana-kwana, mai sona na baka jinjina, rai na za ya bayyana ƙauna ta rigirgizo.
Zancen da ki kai kin gana gano ƙauna ta ta samu ɗanɗano, kin ke yin baba tunano kin ga ƙauna ta rikirgizo, ta rikirgizo.
Ya samu ɗanɗano ƙauna ta rigirgizo.
Ya samu ɗanɗano ƙauna ta samu.
Rai ya samu ɗanɗano ƙauna ta rigirgizo.
Ba mutane a gidan ne?
Haɓa Amadu, karya ƙofar za ka yi?
Ban gane ba. Ya za a yi a ce yanzu ko magariba ba ta yi ba amma an kulle gida bayan kuma kun san cewa kuka ba ne a gidan nan.
A gorin gida za ka yi mai? Ina ka tafi yawo? Karfe nawa ake tashi daga aiki? 3:30.
Kuma ina so in daɗa jaddada miki cewa daga yau sai yau in har 11 ba ta yi ba na dare ko ka rufe ƙofar gidan nan, wallahi sai na ji laifi.
Amadu, na san mai zuga ka.
Buɗe gidan ba a ce dama yanzu.
Dingazumi ne mai zuga ka, na tabbata kuma zan gaba da kai da shi duk ba ba.
Kamar yadda yayana yake da right da gidan nan, ni ma ina.
Aba, Aba Didi, Aba Didi, ka zo ganin kwalliya ko? Eh, ka gani dan Allah. Aba, Aba, sa aka ce ni? Eh? To za ka zo ka dinga min dariya? Eh? Aba! Sai na wanda ya tsaya maka a cikin gidan nan za ka zo ka dinga min dariya kamar ni ma hukunci a cikin gidan nan, eh? Ma hukunci ce ni? Ma hukunci ce ni? Za ka zo ka dinga min dariya?
Abin da kake ke? Haba.
Lafiya? Me ya faru? Me ya faru Ahmed? Cin zalin ma yanzu ya wuce ya komo kan ɗana Ahmed. Bayan ka gama ciwo uwa ta mutunci shine yanzu ka zo ka ɗauki ɗana za ka kashe shi ko? Mugu azzalimi.
Kina da hankali kuwa?
Kalau nake, an gaya maka nima, an gaya maka nima mahaukaciya ce kamar ƴar uwarka?
Kin da kike magana? Ai Allah ne dora mata ba wani ba ko? Amma ina so ki fuskanci wani abu ɗaya. Da kin san yadda aka yi kika samu wannan ɗan, wallahi ba za ki buɗe baki ki magana ba. Dan a dariya ce ke a ba a miki dariya ce wallahi.
Allah ya san tsakanin ni da kai mugu. Mahaukaciyar banza.
Kai Ahmad, me haɗa ka da mata jiya haka ne maka ci zarafinta? A baya zauna mana, ai bai kamata ka shigo da magana gidan ba, ba zaman na zo yi ba. Ahmad, da kai da matarka ku fita daga cikin taitayin ɗana da matata. Idan ba haka ba, wallahi zan gane kuranka.
Yaya, a matsayin ka na mutum mai hankali, ban zaci cewa mace za ta saba ma magana ba kai bincike a kai ba kafin ka zauna. Ni fa ɗayan ka ne. Duk yadda ɓata rai ka kai ya san ka ba kai ne ba domin kai jini na ne kuma na san abin da yake tare da kai. Saboda haka babu yadda zan so ranka ya ɓaci.
Kai, me kake gaya haka? To na gaya maka daga yau sai yau, wannan shine ƙarshe. Billahi lazi in ka ƙara shiga harkar iyalina da ɗana, wallahi sai na gane kuranka.
Ni kuwa ya kana bani mamaki. Da an taɓa ka sai ka dinga magana ɗa. Wannan ɗan fa daga ni har kai ɗanmu ne. Ko bayan haka wani kake magana ɗa mu daga sama muka faɗo ne ba ƴaƴan wasu ba ne mu.
Daga yau sai yau, idan ka sake shiga zarafin matata da ɗana, wallahi sai na saba maka. Gogo, lafiya?
Ina fa lafiya.
Me yake faruwa?
Saboda Allah a ce yaron nan Ahmadu ya je ya farwa Maryam tana wanka a ban ɗaki.
Amadu?
Ka shiga ɗakin ta ka gaisu.
Maryam! Ina Ahmad din? Maryam! Maryam, wai ina Ahmad din ne? Wai ina Ahmad din yake ne?
Ya gudu.
Ahmad, ni da matata dan shegantaka ka bi ta har ban ɗaki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk shegantaka da kake, wallahi wallahi al'azim ba shegen da zai mun shegantaka. Gogo, to Allah, kwantar da hankalinki. Na san matakin da zan ɗauka a kansa.
Saboda Allah a ce yaro kamar wannan a ce duk gidan nan babu wanda ya isa ya gaya mishi magana sai abin da ya sa kansa. Wata rana ma ni tsofai tsofai ɗin nan na tabbatar ni zai farma in dai yana gidan nan.
Gogo, wallahi tallahi na san matakin da zan ɗauka a kan Ahmadu. Ina so.
Da Amadu, ina gajiya. Lafiya kalau Amadu. Ba, kaga mara ce take ta damuna. Wallahi Allah.
Ko da na ce. To
Sannan Amadu, amin Amadu.
zan fita ni sai na dawo.
Yau Amadu du, da lafiya Amadu du, da lafiya.
Kira da ke a cikin gida tun ɗazu?
Ina su Maryam da Ahmad suna ina?
Oho, ni ban san inda suka tafi ba, ni me zai kawo su ɗaki na?
Suna ɗakin ki ne?
Ina jin yanzu haka wannan fitinan na ɗan shi ya kuma ɗan suka tafi neman shi.
Ya ɓata? Abadan?
Wannan kuma shi ne abin tambaya.
Kai mun iyalina.
Ban gane ya kai ma iyalinka ba. Ko miki faruwa da kai ne kwanan nan ne?
Me kake gaya wannan zancen? Ina kai su?
To ni yaruwa da iyalinka. Kamar ni wallahi ka ji na gaya ma.
Me kake gaya ma?
Bai hawa kasa.